الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shin da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattaunawa a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da zaƙulo waɗansu ayoyi ko waɗansu surori da suke bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da suke kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu, waɗansu ayoyi da suka canja a akalan rayuwarsu. A cikin wannan shirin muna tare da babban malam, wato Dr. Abdulkadir Salih Kazaure daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Alhamdulillah, barka da
Masha Allah. Sheikh, kamar ne bayani a farkon shirin, muka shiga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma alhamdulillah ka taɓa shigowa shirin domin duba ma'anoni da kuma tadabburi akan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shirin da ya gabata ka mana bayanin mahimmancin tadabburi, wanda Qur'anin gaba ɗaya an saukar da shi ne ma domin a yi tadabburinsa, a fahimci ma'anonin Alƙur'ani da kuma saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin isarwa ga ainihin al'umma. Sheikh, a yau wace sura za mu ɗauka ko wace aya za mu ɗauka domin duba wannan suran mu ga kuma irin tasirin da za mu yi a ciki da kuma irin tasirin da wannan suran ko aya ta maka?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu.
A yau ina ganin za mu ɗauki sura take kusa da suratul Masad ɗin, ita ce suratul Ikhlas.
Na'am.
Ita ce nake ganin yau insha Allah ta'ala za mu tattauna a kanta da kuma tasirinta, musamman ni gare ni da zan yi bayani a kanta, da kuma waɗansu, in ce munasabat ko mawaƙif wanda ta yi min tasiri a gurin.
Na'am.
Kuma alhamdulillah na yi aiki da tasirantuwar da na yi da ita ɗin, kuma na ga mafita akan wannan tasirin.
Ya salam.
Eh.
Na'am.
To sa nake so wannan sura ita ce insha Allah ta'ala za mu tattauna akan ta in Allah ya yarda.
Sheikh, ita ma suratul Ikhlas, mutum zai ce sura ce karama.
Gaskiya ne.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam wani irin tasiri za a ce wannan sura ta yi maka a rayuwanka, ko kuma mu ɗauki ma'anin suran da farko, saboda wala Allah kafin mu je ga tasirin, wasu abubuwa da yawa su fito masu.
To, ita wannan sura kamar yadda ka faɗi ayoyinta guda huɗu ne, ba ta kai ma suratul Masad da yawan ayoyi ba.
Na'am. Na'am.
Kuma ita sura ce wacce gaba ɗayanta tana magana ne akan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Tana yi mana bayanin wane ne Allah da kuma sifofin Allah maɗaukakin sarki. Tunda kamar yadda hadisi ya tabbata, asalin saukarta ma tambayar manzo Allah aka ce ya sifanta mana ubangijinka.
Na'am.
Kaka kamar sura a dunkule tana magana akan sifar Allah.
Na'am.
Ma'ana sif lana rabbak, sifanta mana ubangijinka. Wannan shine tambayar da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan sura cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Ya ce qul huwallahu ahad. To ka ce musu shi dai Allah shi kaɗai ne. Ma'ana ƙwallin ƙwal wanda ba shi da na biyu.
Na'am.
Allahu samad, shi Allah shine as-samad, wanda ake tunkararsa da neman biyan buƙata ko wanda ake neman biyan buƙata a gare shi.
Na'am.
Sai ce lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, sannan ba a haifa Allah ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Sannan Allah baya da kini ko kama ko wani tsare ku ko wani sa'a ko wani aboki ko wani wanda ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To wannan surar ita ce sura mai ayoyi guda huɗu wadda kusan ta yi daidai da 1/3 na Ƙur'ani, wanda ana kiranta thuluthul Qur'an.
Na'am. Na'am.
Ta yi ba da 1/3 na Ƙur'ani, kamar yadda al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa shi Ƙur'ani ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Daga cikin wannan ɗayan shine ma'ana tauhidi kenan.
Allah.
Akwai abin da ya shafi hukunce-hukunce, akwai abin da ya shafi labarai na aljanna da na wuta da wasu abubuwa na gaibu, sai abin da ya shafi aƙida shine tauhidi.
Na'am.
To kaga ɗaya daga cikin waɗancan shine tauhidi, shi yasa ake kiranta thuluthul Qur'an.
Na'am. Salam. Na'am.
Ita wannan sura ce take da falala mai yawan gaske. Duk da dai ba muna magana akan falalolin ba ne, an ba maki na ga waɗan ambaci falalarta, muna magana akan tasirantuwarta ne.
Na'am.
Ni abin da na fahimta, duk mutumin da ya karanta surar nan ya fahimci ma'anarta, ya san abin da ta ƙunsa, zai wahala ka same shi yana neman wani abu wanda ba wanda zai iya in ba Allah ba a gurin wani in ba Allah ɗin ba.
Ya salam, ya salam.
Kuma zai wahala ka same shi yana bauta wani in ba Allah ba.
Subhanallah.
Kuma zai wuya ka samu rayuwarsa ya dogara ga wani in ba ga Allah subhanahu wataala ba. Matuƙar ya fahimci surar da ma'anar surar da abin da surar ta ƙunsa. Wato tana ƙunshe da wani abu na mamaki.
Wanda ɗan adam in dai ya fahimce ta, to zai haƙuri da duk yanda ya samu kanshi. Zai san cewa duk wani abu na rayuwa a hannun Allah yake. Ba wanda ya isa ya masa wani abu in ba Allah ba. Sannan zai fahimci cewa duk abin da ka nema ka rasa, to kawai Allah ne bai kadar za ka samu ba.
Allah.
Ba buƙatar ka je ka yi ta rigima, ka yi ta hayaniya, ka yi tsubbu, ka yi sihiri, ka yi ta'addanci, ka yi zalunci, dama ba za ka samu ba. Domin ba wanda zai iya baka ɗin sai Allah. Kuma shi in ya baka ba wanda ya sai hana ka, in ya riƙe ba wanda ya sai baka.
Ya Allah.
To duk abin da wannan sura take nuna mana kenan. A taƙaice in ka fahimci wannan, to wallahi da duk za a fahimci wannan da an zauna lafiya. Da babu ta'addanci, babu kisan kai, babu kidnapping, ba tsubu, ba sihiri, duk da ba za a kai ga wannan ba. Matukar aka fahimci wannan sura ta suratul Ikhlas. To amma yawancin mutane ba su kawai karanta ta ake a ji fassarar ta, wala Allah ba a fito da wasu ma'anoninta ba ne, barantana ta zama ta mutum tasiri wanda zai tsaya ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Domin jigon wannan surar wato wasu abubuwa guda uku ta korewa Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma waɗannan abubuwa guda ukun duk wanda ya sifanta da su to ba abin da zai iya maka. Kawai ka haƙura ka nema a wajen Allah. Kaga farko surar sai ta korewa Allah furo, na biyu sai ta kore masa usul, na uku ta korewa Allah hawashi. Wannan abubuwa da ta korewa Allah shi yasa Allah ya zama as-samad.
Allahu Akbar.
Mai yiwuwa da akwai waɗancan da Allah bai zama as-samad ba.
Tabbas.
Wannan ne ya hana ragowar halittu su zama mai sifantu da sifa ta as-samad, saboda suna da usul, suna da furu, suna da hawashi.
Da furu. Hawashi, na'am.
Su kuma waɗannan abubuwa guda ukun sukan iya zama matsala a cikin rayuwar mutum ta ɓangaren hana shi wani abu ko kuma sa shi wani abu.
Tabbas. Ko sa shi wani abu.
To amma Allah baya da su.
Allah.
To kasancewar Allah maɗaukin sarki ba shi da wannan, shi yasa ya zama as-samad ɗin. To ashe tunda Allah ya zama as-samad kenan ba wanda ya isa ya zama as-samad, tunda kowa yana da wancan abubuwan. To ashe kar ka tunkari mai waɗancan abubuwan ma da tunanin zai maka wani abu, kawai ka haƙura ka ƙyale shi.
Subhanallah.
Kuma lokacin da ka nema ka rasa, kar ka yi tunanin in ka ɗauki wani mataki na ta'addanci ko na sihiri ko na tsafi wai za ka samu wannan abu, ba za ka samu ba, tunda waɗanda kake nema a gurinsu dai suna da waɗancan abubuwan. Kawai mutum ya huta wa kansa, ka dawo ka riƙe a sama ɗin, shikenan za ka samu nutsuwa.
Ya salam.
Saboda Allah ya ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal. Sai ce Allahu, shi Allah ɗin da ya as-samad, shi ake nufi da kowace irin buƙata. Ma'ana duk wata buƙata in ka tunkari Allah da ita, Allah yana da iko ya biya maka ita. Saboda na farko dai baya da buƙatar abin da kake da buƙata. Na biyu zai iya biya maka buƙatar abin da kake buƙata. Na uku in ya biya maka wannan buƙatar ba zai rasa abin da kake tunanin kana da buƙata ba.
Subhanallah.
Na huɗu ba zai maka bita da ƙulli akan dan ya biya maka buƙata ba.
Subhanallah.
Na biyar ba zai maka gori ba. Ba zai maka gori ba. Amma duk wani wanda ba shi ba, to waɗancan abubuwan za su iya biyowa baya. Za su iya biyowa baya. Me yasa waɗancan abubuwan guda biyar za su iya biyowa baya? Domin shi bai koru daga waɗancan abubuwa guda uku ba.
Eh, na'am, na'am.
Wani zai iya ziga shi ya maka bita da ƙulli, wani ya ziga shi ya maka gori, wani ya ziga shi ya ce kar ka yi, wani baya yin ka, wani ya ziga shi ya ce ai wane baya gidanmu, wani ya ziga shi ya ce ai ba dan uwana ba ne, saboda yana da waɗancan abubuwan sun zagaye shi.
Eh. Subhanallah.
To Allah baya da waɗancan abubuwan gaba ɗaya. Shi yasa sai Allah ya zama as-samad. Allah ya ce lam yalid, kaga ya kore kansa furo, shine ƴaƴa.
Na'am.
Allah ba shi da ƴaƴa kwata-kwata, bai taɓa haihuwa ba. Kaga ƴaƴa ta wani ɓangaren za su iya yin tasiri akan waɗancan abubuwa guda biyar.
Tabbas.
Za su iya hana mutum yayi, za su iya sawa ai gori, za su iya sawa ai bita da kulli, za su iya ba da tsoro su ce in ka bayar baba me za mu samu?
Na'am. Ya Allah.
Kaga ba zai ba.
Na'am, na'am, na'am.
To sai Allah ya kore son su kuma al-usul walam yulad, ba shi da iyaye. Kaga iyaye za su iya mutum tasiri ta ɓangaren wancan abu guda biyar.
Za su ba da umarni. Kwarai da gaske.
Zai ce kar a yi, idan kai za mu tsine maka, ba mu yadda kai ba, ai wani baya yi mu, ai wani bai kaza kaza ba.
Subhanallah.
To Allah ba shi da waɗannan kwata kwata. Bari tana a ce Allah yana da abokan iyayensa suna hana shi ko suna tilasta masa ko sun ce walam yulad, ba haife shi ba. Suka ce kuma lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wata mata ko wasu abokai ko wasu tsare ku. Balantana a ce to ku zo mai mitin ya kamata a yi wani, a kar kai ba mu yadda ba.
Ai ko wani abokin shi wanda shi zai iya, shi sai ya mishi magana, eh, yana jin maganar.
Ya ce zai masa magana, a ku biyo ta hanyar matarsa in kuna so yayi, ko bai niyya ba zai yi, ku biyo ta hanyar matarsa za ta iya hanawa kaza kaza.
Allahu akbar.
To Allah baya da su. To ga ya mun wanda zai zo ce Allah kar kai.
La ilaha illallah.
Shi yasa ya zama fa'alul lima yurid.
Allah yana abin da ya ga dama, Allah yana abin da ya so. Saboda duk bai da waɗancan. Shi yasa surar gaba ɗaya sai ta kore wa Allah waɗancan abubuwa guda uku. Shi yasa sai ya zama as-samadu. To kaga ɗan adam in ya san Allah shine as-samadu, yaushe zaka tashi dan ka rasa wani abu ka yi tunanin bari ka ɗauki matakin abin da bai dace ba dan ka samu wannan abu?
Subhanallah.
Misali, ka rasa abin da zaka ci ko baka da kaza, bari in je in tara wasu in yi musu ta'addanci ko in yi musu sata dan na samu arziki na ci. To ai ba su isa su yi maka ba. Ko kuma bari na yi ƙarya, ko bari na yi yaudara, ko na yi zalunci, ko na je gurin wani na yi maula, ko na yi roƙo, ba za su iya yi maka ba. Me yasa? Saboda ba su sifantu da waccan sifa ta samad ba.
Ya salam. Shi za mu je fitar lokaci, mun dawo sai mu ɗaura mu dubi ɓangarori da za mu tasirantu sosai da waɗannan ayoyi da muka ambata insha Allah ta'ala.
Na'am, Allah na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je fitar lokaci mu dawo. Ku kasance da mu dawo daga hutun lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna ne a cikin shirin tasirin Alkur'ani tare da babban bakon mato Dr. Abdulkadir Salih Kazaure daga tarayyar Najeriya. Sheikh, kamar je hutun lokaci muna tattaunawa akan suratul Ikhlas.
Na'am.
Mun yi bayanin ma'anonin wannan suran da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffatu da siffofi wanda ya sa ya zama shine as-samad, wanda ake nufinsa subhanahu wa ta'ala da dukkan bukatu, kuma shi ke kuma shi ke hanawa subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Mm.
Sheikh, tunda ma cikin shirin tasirin Alkur'ani ne, ya wani irin tasiri suratul Ikhlas ta maka a rayuwa?
Mm.
Ya kake kallon suratul Ikhlas? Ya suratul Ikhlas take zama maka tasliya wajen an rasa wani abu, ya kuma kake samun amal wajen samun duk abin da ke hannun Allah subhanahu wa ta'ala?
Mm. Mm. Gaskiya. Mm. To abu na farko, ni takan yi min tasiri wajen kaɗaitakar Ubangiji. Kalmar da Allah ya na cewa ahad, ma'ana Allah shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal. Allah ba shi da na biyu. Shi sa kalmar ta zo a haka. Kalmar da ba za ka yi tunani akwai na biyu ba.
Eh, na'am.
In ka ce ahad, ba za ka yi tunanin akwai Thani ba, ba a ce wahid ba.
Shi ba ce wahid ba.
Kaga wannan wani abu ne na tasirin da yake nuna maka Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake. Shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake. Kuma bayan Allah shi kaɗai yake, sai ya sifanta kansa da wata sifa. Wanda wannan sifar da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da shi, ina tasirantuwa da ita idan na haɗa da waɗansu sifofi daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Nakan fahimci ashe dukkanin sifofin Allah Maɗaukakin sarki ɗamfare suke da juna. Sai ga ya zama kaza, shi yasa ya zama kaza, ya zama kaza, shi yasa ya zama kaza. Yanzu da ya ce Allahu as-Samad, Allah shine as-Samad. To Allah Maɗaukakin sarki in ka kalla bayan da za a iya zama as-Samad ɗin nan, sai ya zama al-Ghani ko ar-Razzaq.
Allahu akbar.
Domin idan baya da shi ɗin, to ba zai iya biyan buƙata ba.
Ba zai bayarwa ba. Subhanallah.
Sannan kuma dole sai ya zama al-Alim, ya masani akan waye zai biya buƙata, kuma in ya biya wani buƙata ya zai kasance.
Ya salam.
Sannan dole zama al-Hakim, wajen biyan buƙata ma akwai hikima inda zai ajiye abin da ya dace a lokacin biyan buƙata din.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Sannan sai ya zama al-Qadir, mai iko ne ma yayi din, wal'ala da ba shi da iko din da ba zai ba. Sannan sai dole ya zama as-Sami', dole ya ji wanda yake neman buƙata din sannan ya yi masa.
Allahu akbar. Ya salam. Ya salam.
Kaga duk waɗannan, sannan ya zama al-Basir, mai gani da sanin fahimtar waye dace a yi masa din.
Ya salam. Na'am.
To kaga duk waɗannan yana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki, sifofin Allah sifofi ne da suke haɗe da suke da tasiri a cikin zuciyar mutum. Wanda in mutum ya riƙe su, ya ɗauki ɗaya kawai ya kira Allah da shi, to kamar ya kira Allah da dukkan waɗannan sunaye ɗin ne.
Ya salam.
Sannan in ka ce as-Samad ɗin nan, kullum ni tana min tasiri wajen cewa in na samu kaina a cikin wani yanayi, wallahi ba na yanke tsammani daga wani na samu kaina, saboda na san Allah shine as-Samad. Kuma in dai ina cikin wani yanayi na buƙata na tsanani, abin da nake fara tunawa shine as-Samad. Tun da Allah ya kira kansa as-Samad, to bari in koma gare shi.
Eh.
Kuma so da dama zan koma gare shi a wannan yanayin da lokacin, kuma in samu biyan buƙata din.
Allahu akbar.
Sai ga Allah maɗaukin sarki ya kawo sauƙi ko kuma ya biya wannan buƙatar saboda tasirantuwa da wannan suna na as-Samad na Allah subhanahu wa ta'ala.
Musamman. Na'am.
To idan mutum yana yawan kawo wannan sunan na as-Samad, as-Samad a zuciyarsa, to zai wahala buƙata ta taso ya fara tunanin wani wanda ba Allah ba, ko ya fara tunanin faɗa wani wannan buƙatar wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Shi yasa ya kamata mutum sunan nan ya bar shi a zuciyarsa, ya masa tasirin da duk wata buƙata tashi ya sa a ranshi cewa wanda ba zai iya biya masa ita Allah maɗaukin sarki ne. Ba Ba wani wanda zai iya biya maka buƙata yadda kake so in ba Allah din ba, domin shi kaɗai ne ya sifatu da wannan sifa din. Sannan wallahi nakan ji daɗi a raina idan na tuna cewa fa Allah shi kaɗai ne ba shi da yaya, ba shi da iyaye. Dan so da yawa wani abin zai haɗa ka mu'amala da wani, kana jin tsoron in labari ya kawai iyayensa ko labari ya kawai 'ya'yansa ko labari ya kawai abokansa, za a samu matsala. Amma in kana da alaka da Allah, to baka da wannan tunanin.
Allah. Ya salam, ya salam.
Baka tunanin za a kai wa Allah tseguminka ko za a kai wa Allah surutunka ko za a kai wa Allah wani abu ƙarshe ka samu matsala akan wannan al'amari, ka ga wani al'amari ya lalace. Wallahi baka tunanin wannan abun kwata-kwata a rayuwarka.
Subhanallah.
Kana tunanin in dai ka faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki ga yanayin da ka samu kanka a ciki, to Allah Maɗaukakin sarki ya san da kai kuma Allah zai fitar da kai daga cikin wannan al'amari ɗin.
Sheikh, kalmar as-samad har wa yau Allah da ake nufinsa subhanahu wataala da dukkan bukatu. Sheikh, wani lokaci na tana daga cikin abubuwan da suke tasiri a wajen mutane, wajen mutum yana tunanin cewa ya ɗaga bukatunsa, Allah bai biya masa ba. Sheikh, ya alaƙan biyan buƙata da Allah subhanahu wataala yake ma bayinsa da kuma abin da ya ɗamfara a cikin zuciyar mutane, tunanin cewa okay, ai bari zan fara ma wani magana, ai ƙila wani zai mun kaza. Zuciyan ba ta yi, ba a samu wannan total submission, wannan connection din ba da Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Na'am.
To ai na farko akwai sababi, akwai kuma abin da yake tabbatuwa bayan sababin. Ita buƙata kala biyu ce. Akwai buƙatar da wani zai iya biya maka ita, akwai buƙatar da ba wanda zai iya biya maka ita in ba Allah ba.
Na'am.
Duk buƙatar da ya zama ta cika sharɗai kamar guda huɗu, ko kuma duk wanda ya cika sharɗai guda huɗu akan wani abu da kake nema a gurin shi, to ka nema a gurinsa. Na farko ya zama abin da zaka nema yana da shi.
Na'am.
Na biyu ya zama idan ka kira shi zai ji ka. Na uku ya zama yana da iko ya baka wannan abin. Na huɗu ya zama in ya baka ba zai nadama akan ya baka ba.
Na'am.
To kaga wannan kenan akwai abin da zaka iya nema a gurin wani, akwai kuma abin da zaka iya nema ba wanda abin da ba abin da zaka nema ba a wajen Allah ba.
Sai Allah. Na'am.
Misali kamar kana neman naira 500, kana tare da wani abokin ka, zaka iya cewa wane ya ji ka taimaka min, zai iya baka, ba zai nadama ba.
Na'am.
Wannan is normal, zaka iya wannan in ka shiga wani yanayi.
Na'am.
Amma kana neman arziki mai ɗorewa, kana neman fita daga cikin wani yanayi na tsanani, baka da lafiya, kana neman lafiya, waye zai cika wannan sharɗai guda huɗu? Waye yake da lafiya da zai iya baka? In ka kira shi in ya ji ka zai iya baka lafiya? Idan ma zai iya baka tashi, in ya baka zai nadama ko ba zai nadama ba? To kaga wannan wani abu ne duk wanda bai cika wannan shari'a ta wannan ɓangaren mutum bai kamata ka nemi komai gare shi ba. Sannan abu na biyu shine ka yi tunani da wanda zai biya maka wata buƙata da buƙatar duk mallakin Allah ne. Sannan shi ma mai buƙatar wanda ya bashi abin da zai biya maka Allah ne. Shi yasa shi wannan kawai zai maka iya abin da zaka samu biyan buƙatar ka ne na wannan, amma ba ya da iko ya dawo maka da biyan buƙata a rayuwa, domin ba shi yake da wannan ba. Domin duk abin da yake da shi in dukiya ce Allah ne, dan duk wata dukiya ta Allah ce. Wa atakum min malillahi alladhi atakum, kenan dukiya ta Allah ce.
Ataku.
Shi yasa Allah zai iya dan san wa wani dan kaɗan, shi ma zai iya san ma kaɗan. Amma da dukiyar da mai dukiyar wannan mallaka ce ta Allah subhanahu wataala gaba ɗayanta.
Na'am.
Shi yasa ba kowa zai iya, ba wanda zai iya biya maka buƙata dawwamammiya tabbatacciya in ba Allah subhanahu wataala ba. To ta wannan ɓangaren ya kamata kullum mutum ya dinga wannan tunanin cewa hakikanin mai biyan buƙata, wanda zai iya biyan kowace irin buƙata, wanda zai biya buƙata dawwamammiya shine Allah subhanahu wataala a kowane yanayi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda muka faɗa zai iya biya maka bukatan nan ne saboda ya sifanta da wasu sunaye da waɗansu sifofi da muka ambata. Kuma shi kaɗai ne yake da iko ya san abin da kake da buƙata, kuma ya san cewa wannan abin idan ya baka zai biya maka ko ba zai biya maka ba, kuma ya san cewa idan ya baka wannan abin zai maka amfani ko ba zai maka amfani ba.
Subhanallah. Wanda ƙila kai baka ma sani ba.
Baka sani ba, baka sani ba.
Subhanallah.
Ba maki na nemo wani abu a gurinka, kai ma da zaka bani baka san wannan abin zai amfani ko ba zai amfani ni ba, kawai zaka bani ne. To amma Allah maɗaukin sarki ya sani. Shi yasa in yana son ka zaka iya neman wani abu a gurin shi ya hana ka wannan abu, dan ya san wannan abin zai iya cutar da kai.
Ya salam. Sai hana. Ya
Domin shine ala ya'lamu man khalaq. Duk abin da ya halitta ya san shi.
subhanallah.
In ya baka abu in kai amfani da shi zai amfane ka, zai cutar da kai, ya sani. Shi yasa zai ga cewa to in ya baka abu zaka iya cutuwa, to sai canza maka wani abin da ya fi alkhairi. Kai a ganin kana ganin kaza zai ba lallai ba ne ka san wannan abun ya ƙarshen ka zai kasance.
Subhanallah.
To shi yasa hikimar Allah maɗaukakin sarki da ya zama as-samad, ya zama al-alim, masanin abin da kowa yake da buƙata.
Subhanallah.
Sannan masanin abin da in ya biya buƙatar wannan abin zai amfani mutum ko ba zai amfane shi ba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala kenan.
Shi a nan akwai za mu iya fito da girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaskanci na ɗan adam.
Gaskiya ne.
Ɗan adam ne zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka bani kaza. Wannan abin zai cutar da shi, amma shi bai san zai cutar da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma Allah sau cikin ilimin sa ya san cewa aka ba shi kaza zai cutar da shi.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai.
Subhanallah.
Sannan kuma wato daga cikin abin da ya kamata mu kalla shi ne, shi ɗan adam ɗin ko yana da abin da zai biya maka buƙatar, idan kana yawan zuwa gurin shi kullum ya biya maka, kullum ya biya maka, to zai ƙi ka, zai tsane ka, za ku ɓata.
Zai gaji. Subhanallah.
Wannan fitira ce. Ma'ana ko da shi yana so ya maka ɗin, amma ɗabi'arsa sai ta nuna shi ƙasƙantacce ne.
Ya Allah.
Sai ya ji a ransa cewa ni wannan ya ishe ni, ni ya ishe ni, ba zan yi masa ba.
Inna lillahi.
Me yasa? Ba wai shi ganin damarsa ba ne, a fitrarsa ce ta nuna yanayin halitta ne ya nuna cewa shi gajiyayye ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine ɗan adam kenan. Ma'ana wanda ya nuna kenan ɗan adam ba zai iya biyan buƙatar ba. In yau zai yi, gobe ya yi, to jibi in ka zo zai ji ba daɗi.
Ko da ko abin da yake da shi na dukiya ya ninku ninkin ba ninkin, amma eh eh.
Ko da ya ninku ninkin balinkin ɗin, in yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, sai ya canja maka.
Ya Allah, ya salam.
Saboda ɗabi'a ba zai iya ba, bai zama asamad ba zai iya ba.
Subhana. Ya Rab, ya Rab, subhanak.
Amma Allah maɗaukakin sarki kuwa shi a lokacin da kake ja baya, lokacin da kuma Allah zai yi fushi da kai. Amma lokacin da kake zuwa gurin shi, duk abin da ta so gaya masa, gaya masa, faɗa masa, faɗa masa, sai ka zama nashi.
Allah,
Sai ya so ka, ya ƙaunace ka kuma ya baka. Amma idan kana ja baya, kana ja baya, to sai Allah ya fushi da kai ya ƙi, saboda ya san shi kaɗai shine yake da iko biya wannan buƙata ɗin.
Allahu akbar.
To wannan dai na daga cikin tasirin sunan as-samad ɗin, cewa ɗan adam da bai sifantu da wannan sifa ɗin ba, to ba zai iya ba. Kuma shi kansa ya san cewa shi ma ɗin ba zai iya ba. Amma Allah maɗaukakin sarki da ya sifantu da shi, so yake ma ka roƙe shi, so yake ka kira shi, har yana gaya maka cewa fa inni qarib, fa inni qarib, fa inni qarib, cewa a kusa nake, ina nan, ujibu da'watad da'i idza da'an, a kira ni din manzon amsa.
Allah, Allahu akbar.
Amma dan adam fa zai dinga buya, zai dinga gudu, zai dinga kaza, saboda ba zai iya ba.
Ya salam.
Yasa Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da wannan suna na as-samad, saboda mai iko ne akan ya biya kowace irin buƙata. Na'am.
Doktor, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Ana nuna mace lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu da sa'a nan.
Allah albarka. Insha Allah.
Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya karɓa, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin, insha Allah. Amin, amin. Allah ya saka alkhairi.
Allah ya ji kan magabatan mu baki da Allah ya karɓi ayyukan baki da.
Amin, amin, insha Allah. Amin, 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 insha Allah.
Masu kallon mu, Allah ya haɗa mu baki da aladan, Allah ya saka muku da alkhairi kuma kasance muku tare da mu a cikin wannan shiri na tasirin Alkur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.